Wannan bidiyon namu, kamar yadda muka yi magana, mun ce za mu yi bayani akan yadda ake kuma sell. A bidiyo namu na baya mun yi bidiyo akan yadda ake buy. So don haka hanyar da aka bi, idan muka koma kan chart namu, so wurin da aka bi gashi nan wajen alamar plus ɗin nan. So a nan ne za a yi clicking kamar yadda muka yi buy kenan. To ta nan za mu shiga, sai mu yi clicking a kai. So idan muka yi clicking, za ku ga gashi nan ya kawo mu gurin sell. So gurin sell ɗin nan, a nan za mu yi clicking. So idan muka yi clicking, za ku ga ya nuna mana "Order is open". So wato a nan kun ga mun yi sell. Wato gurin wannan gashi nan yanzu yana reading, yana reading. Kun ga muna yin sell kenan a wannan account namu da muka buɗe shi domin mu ba da training. Wannan kawai mun buɗe shi ne domin mu ba da misali yadda za mu koya mutane. To za ku ga gashi nan kasuwar tana ɗan yin ƙasa haka, tana ɗan yin sama. So gashi nan red yana nuna mana, gashi nan kuma ya fara ba mu riba da 4 pips. Gashi nan har riba ta fara hawa. So don haka idan ya nuna mana wannan blue ɗin, to riba kenan. Idan kuma ya nuna mana green, green, to yana nuna mana alamun cewar muna cin riba kenan akan business sell da muka yi. So don haka za mu yi kuma bayani yanzu akan ya za a yi closing order namu da muka yi idan muka ga cewar mun ci riba iya daidai gwargwado. Misali, mun ci riba pips, gashi nan yana hawa 0.06. So idan muna so mu closing order ɗin namu, ko mun ga riba muke ci ko faɗuwa muke ci, maimakon kuɗin namu su ƙone, ko kuma idan riba ta yi mana daidai, so muna so mu rufe order mu kuma ɗauki profit ɗin, so sai mu danne kai kamar haka. So idan muka danne, zai nuna mana a sama, gashi nan "Close order". So sai mu yi clicking a kai. So muna yin clicking akan close order, gashi nan ƙasa, sai kuma mu duba na ƙasa, gashi "Closing with profit". So sai mu kulle, mu yi clicking a kai. Idan muka yi clicking a kai, gashi nan ya kulle mana. So don haka idan kuma nan mun ga cewar shi ma so muna so mu kulle shi, mun ga muna faɗuwa a buying da muka yi, a sell da muka yi. So don haka shi ma kamar yadda muka kulle wancan, so haka shi ma za a bi a yi closing order. So don haka idan kuka duba waɗannan jeren na ƙasa, gashi nan, wannan kowa ya sani, idan aka yi clicking a kai yana zai dawo da mu kan currency pairs namu. Nan kuma idan aka yi clicking a kai, zai dawo da mu kan chart namu. So nan kuma idan muka yi clicking a kai, zai kawo mu kan trading namu da muke yi, mu ga yanayin tafiyarsa. So nan kuma na gaba da shi, wannan alamar gata ta gaba. So idan muka yi clicking a kai, shi kuma zai nuna mana history namu. So don haka za mu iya shiga mu ga history, profit nawa yanzu muka samu daga farawar mu. Yanzu daga yin wannan bidiyon har mun samu profit 0.0.10 pips. So don haka mun samu 0.10, yana ɗaukan pips. To gashi nan yana nuna mana abin da muka samu kenan. So sai kuma nan kuma alama ta gaba, shi kuma labarai ne na yadda kasuwa ta kasance awa ɗaya da ta wuce, a jiya ne, shekaran jiya. Gashi nan dai waɗannan waɗansu labarai ne, gashi nan za ku gani idan kuka shiga. So don haka sai mu dawo kan chart ɗin namu, akwai wani ɗan ƙarin haske da muka yi za mu yi. So yanzu idan kuka duba kasuwar tamu, za ku ga candlestick ga su nan duk sun yi sama, ga su nan duk sun tafi sama. To a yayin da ake nuna mana nan, ana nuna mana alamar cewar kasuwar tamu tana sama, ta yi sama kenan. So yanzu akwai opportunity, duk wanda zai shiga trading, to abin da ake nuna ma kai buying. Idan kai buying za ka ci riba. So don haka gashi nan, idan kuma candlestick ɗin namu duka suka dawo ƙasa, moving average shi ma ya zo ya kalli ƙasa gashi. So yana nuna mana kasuwar tamu tana da opportunity na sell. So don haka sai a yi sell a wannan lokacin, za a ci riba. So wato abin da muke so mu gane a nan, mun yi training a kan ku ta yadda za ku gane cewar idan kasuwa ta yi sama, buying ake yi, sannan kuma idan kasuwa ta yi ƙasa, sell ake yi. So don haka muna fatan cewar kowa zai fahimci wannan bidiyon, ya gane wannan darasin akan buy da kuma sell, da kuma idan an ga kasuwa a ga a wane yanayi take ciki, akwai opportunity ne na buy ko kuma akwai opportunity na sell. So don haka kowa ya kula sosai, ya gane yadda zai yi shi, kar ya je ya sa kuɗinsa ya kuma yi asara. Don haka muna fatan cewar an gane wannan darasi kuma za a ji daɗinsa sosai. Masha Allah.